A ƙasar nan mutum ɗaya cikin bakwai suna shaye-shaye. To Majalisar Ɗinkin Duniya kowace shekara tana zaɓen rana ɗaya wanda duniya za ta haɗe a yi jawabi kuma a nemi mafita game da shaye-shaye na duniya gabaki ɗaya. Kuma mu a nan Najeriya muna da matsala babba saboda mutum ɗaya cikin bakwai suna shaye-shaye. In an nemi average na duniya, to mu mun ninka average ɗin har sau uku. Kuma ga shi nan a koyaushe masu sace mutane suna sata mana yara 200, 300 a lokaci ɗaya. Ai mai hankali ba zai shirya je ya kwaso yara haka ba ko? Sannan insurgents, Boko Haram, armed robbers, barayi, rapists, duk ƙwayoyi, shaye-shayen ƙwayoyi shine problem ɗin da ya kawo su. 'Yan makaranta za su shiga jami'o'i, dole a yi musu drug test. Wanda za su shiga ko aikin soja ko 'yan sanda ko customs, dole a yi musu wannan bincike. 'Yan siyasa masu neman takara su ma ya kamata a yi musu bincike akan wannan. Hatta aure ma, ba in na tambaye mutane na ce, to ku su wane ne a cikinku suke son su aurar da 'yanku zuwa mai shaye-shaye? Kowa zai ce ba ban da shi ko? To me yasa in ana HIV ana genotype test kafin a yi aure, me ya hana a yi na drug test ita ma? Dole mu fito da wasu hanyoyi. Kilo kilo ya fi miliyan 2 yanzu. Su kuma masu sayarwa da masu trafficking su ma sun fi 2,000 da muka kama, kuma duk an kai su kotu. Yanzu tsakanin wata 5 ɗin da nake kan kujera, akwai masu sayarwa da aka kakkama sun fi 500, kuma duk suna kurkuku. Kuma haka za mu ci gaba da maganan har mu keɓe mu gyara ƙasar nan. Ba abin da za mu bari ba ne yaran mu kawai su lallace. Kuma iyaye ya kamata su ma su tsaya tsaye su buɗe idanunsu. Masu jefa tramadol a baki, ai sun nuna ma yaran halin da su ma za su gada kenan ai. So dole su ma su kiyaye wannan. Kuma a lura yara, iyaye su lura yaushe yaranku suke fita yawo, da wa suke fita, yaushe suke dawowa gida, wani irin kayayyaki suke sa, idanunsu ana dubawa a gani sun jajjawur, maganansu yana fitowa yadda ya kamata, akwai wani canji a lafazin yaran. Irin abubuwan nan dole ba za a bar yara haka kawai su je su yi ta abubuwa ba. Kafin ka ce kobo za ka ga yaro ya goce zuwa wani hali daban. To shi ne shawaran da muke kawo muku. Babu. Kano State already sun soma ai. Kano suna yi, kuma haka zai yaɗu. Shawara muke bayarwa. Yanzu za ka ba ɗan siyasa kuɗi masu ɗimbin yawa in yana kan kujera kenan ko? Ba shi ya kwashe kuɗin duka ya ta shan cocaine da shi ba, instead of ya aiki ma jama'a, bayan kuma ya kamata ya lura da jama'a da kuɗin. Sannan na biyu, duk mai shaye-shaye in yana kan kujera na mulki, kan shi ba daidai ba ne ba ai. To ta yaya zai gudanar da aikin shi yadda ya kamata? Ba zai yiwu ba. To shi yasa muka sa dole a yi wannan. Kano State suna ƙoƙari, kuma na yaba ma gwamnan akan wannan dalilin. Duk wanda zai naɗa ko chairman ko wani commissioner ko kuma mai neman councilor ko member, dole sai ya tabbata ba mai shaye-shaye ba ne. To kaga wannan hanyar da ya kamata kowa ya bi kenan.